بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata 7 ga watan a shida kai ga watan Safar, ko haka ne ko bakwai ne? 7 ga watan Safar shekara ta 1441 Hijiriya, wanda ya dace da 6 ga watan Septemba shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na nawa ne? Darasi na 46 a cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekul Da'wat al-Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Idan za ku iya tunawa, muna kan fasalin da yake bayani akan man yu'ta sadaqa, waye za a ba wa, wa za a ba wa sadaka, wa za a ba wa zakka, waye cancanta a bashi. Muka yi bayani, muka faɗi kuma yadda yake karɓan zakka a wajen al'ummarsa a lokacinsa da yake tura mutane suna zuwa suna karɓan zakka, shi ɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce wa kana sallallahu alaihi wa sallam ya'muru al-kharisa an yada'a lahum as-sulusa aw ar-rubu'a fala yakhrusuhu lima ya'ru an-nakhila min an-nawa'ib. Wa kana hadha al-kharsu likay tuhsa az-zakatu qabla an tu'kala ath-thimar وتفرق، وليتصرف فيها أربابها بما شاءوا ويضمنوا قدر الزكاة. ولم يكن من هديه صلى الله عليه وسلم أخذها من الخيل ولا الرقيق ولا البغال ولا الحمير ولا الخضروات ولا المباطح ولا المقاثي والفواكه التي لا تكال ولا تدخر إلا العنب الرطب، ولم يفرق بين رطبه ويابسه. وكان إذا جاء الرجل بالزكاة دعا له، فتارة يقول: اللهم بارك فيه وفي إبله، وتارة يقول: اللهم صل عليه. ولم يكن من هديه صلى الله عليه وسلم أخذ كرائم الأموال بل أوسطه. وكان ينهى المتصدق أن يشتري صدقته، وكان يبيح للغني أن يأكل منها إذا أهداها إليه الفقير. وكان أحيانا يستدين لمصالح المسلمين على الصدقة. Cikin shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan harkar zakka, yakan tura masu yin lissafi su je su lissafa gonar mutum ta inabinsa ko ta amfanin gona kafin a karɓi zakkan. Amma yakan ce wa wanda za su yi lissafin su bar ɗaya bisa uku ko ɗaya bisa huɗu, as-sulusa aw ar-rubu'a, saboda abin da zai iya faruwa ya tinkari ita dukiyar na annoba ko gobara ko fari ko fari ko wani abu na da zai sa amfanin ya ƙi ƙarisawa yana iya faruwa. Yanzu misali, a shekarar bara an yi shinkafa da yawa, amma Allah da hikimarsa sai ya kawo wata cuta, sai ka ga shinkafa ta yi kyau, Sai kawai ganyen ta ya fara wani jaji-jaji haka, wani tsatsa-tsatsa, ciwon tsatsa ake ce da shi. To wannan yana illata shinkafa, sai ka ga ba ta yi da yawa ba. To amfanin idan mai karɓan zakka ya zo zai lissafa, to sai ya bar 1/3, wannan ba zai lissafa da shi ba, ko 1/4, saboda irin waɗannan matsalolin suke iya faruwa. Yana iya faruwa akan dawa ta zama burtuntuna, ka ga ba ta yi ba. Wake, Allah yakan jarabi wake da ƙwari, ka zo ka ga sun cinye abin. Ita kanta dawa ko masara, irin wannan matsalolin dai suna samunta. To shi yasa Annabi yake barin 1/3 ko 1/4. Wannan wani bonus ne saboda wani abu zai iya faruwa, mutum bai zai cutu ba. To kuma wani abu bai faru ba dai an bar masa. Kuma yakan yi wannan a lissafa zakkar kafin a fara cin ɗan itacen ko a rarraba. An ba da dama ga masu gona su yi tasarrufi da amfanin gonarsu, tunda sun riga sun san kashi kaza za su ba wa sa'i. Idan an zo karɓan zakka kuma, wa yadmanu qadra zakka. Sai kuma Ibn Qayyim ya bayani akwai abubuwan da Annabi baya mai da hankali, baya mai da kai akan su, baya karɓan zakka akan su. Wannan an yi wa mutane afuwa, kamar irin su dawaki, su bayi. Ba a fidda zakka a doki, ko ya kai, kana da doki ko ya kai miliyan 1000. Kaga doki kuɗi ne ai. Amma Allah da ikonsa ba a karɓan zakka a doki. Haka bayi, haka su alfadari, su jakuna. Yanzu in kana da jaki ya kai tirela 1000, ba zakka. Sai dai in ka sai da su kuma kuɗin jakuna, in an zo lissafin zakkar kuɗi kuma ka ga ka biya. Haka irin kayan marmari ɗin nan. Menene kayan marmari? Na? Irin su lemu, irin su ayaba, irin su kankana, su gwanda, su tufahi. Ka gane ko? Duka waɗannan gabaki ɗaya, albattikh, irin su abubuwan da suke dangin duma ɗin nan, irin su gurji, irin su kokomba, irin su dukkan alfawakih, kwarran abubuwan nan da ake amfani da su, galiban za a ga la tukalu, ba a auna su, kuma ba a iya ajiye su. Yanzu wani yana iya ajiye kankana? Zai iya ajiye ayaba in dai ta nuna? Idan lemo lokacin nunansa yayi za a ajiye shi. Daga cikin alamar abin da ba a bashi zakka shine abin da baya iya ɗaukan ajiya. Baya iya ɗaukan ajiya. Nan da nan yake gamawa ya ƙare. Yanzu gwanda, duk inda ka noma gwanda ko ta miliyan 1000 ce, insha Allah ba za ka cire mata zakka ba. Kun ga wannan yana nuna mana rahamar musulunci da jin ƙai. Har inabi, banda inabi, shi inabi Annabi yana karɓan zakka a cikinsa, a rutab ɗanye, ko da yake baya bambancewa tsakanin ɗanye da busasshensa. Cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan mutum ya kawo masa zakka yana masa addu'a. Duk wanda ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama zakka, shi ba karɓa yake ya shiru ya ɓata rai ba, ko a ce ajiye a can. Ba haka yake ba. Ajiye a can amma an jima ka tashi ka ɗauke. Ba, baya yin haka. Duk wanda ya kawo, Annabi yana appreciating abin da aka kawo. Annabi yana yaba, Annabi yana addu'a. Wannan kuma ana nuna mana kyakkyawan ɗabi'a, mutum mai mutunci da ya san ya kamata. To idan an yi alheri, ya kamata ya nuna alherin nan an yi, ya faɗi alheri. Ba wai a ce ai muridai ne, a je a kakkar musu, babbayar kawai. A'a, shi kam addu'a yake, Allahumma barik fihi wa fi iblihi. Wani ya kawo, Annabi ya mai addu'a, ce Allah kai masa albarka a kansa, kai masa albarka a raƙumansa. Idan mutum ya kawo muku taimako a masallaci, ku karɓa, ku ce Allah ya masa albarka a arzikinsa, Allah ya yawaita mana irinsa, Allah ya sa masa albarka a rayuwarsa da iyalinsa. Wannan abu ne mai kyau. An masa addu'a kuma zai ji daɗi gobe ya kawo. Kuma alal aƙalli ya yi ƙoƙari ya bayar don wasu ba sa bayarwa. To idan kun nema nan gaba zai bayar. Ba wai don ya bayar ne don ku yi masa yabo ko ku faɗi wani abu a kansa ba, Ya ba dan Allah yana buƙatar addu'a ko? To idan an karɓa dan Allah, ɗan uwa, a rinka yin addu'a. Wani lokacin ka je yana ce Allahumma salli alaihi, yana addu'a wa shi wanda ya kawo. An ce salli alaihi, ana nufin ana mai addu'a ta alheri, wani abu na alheri, Allah ka bashi, Allah ka tsare shi, Allah ka taimake shi, Allah ka kuɓutar da shi, Allah ka masa albarka. Duk yana ɗaukar Allahumma salli alaihi. Baya cikin shiriyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ɗauke manya-manya kuma idan dukiyar uwar garke baya yi. Kamar yanzu kuma wai misali mutum yana zakka, kaya yake, yana da kamfanoni. Misali mutum zai ba da wasu miliyoyi, to Annabi zai ce bari in je in ɗauke babban injin ka da yake production, shi zan ɗauke, baya yi. Ko kuma akuyar da ta fi haihuwa ko bijimin saniyar da ta fi haihuwa, Annabi baya yi. Sai ya duba matsakaici, daidai wa daida ya ɗauka. Kai yanzu yar raƙumar da ta fi haihuwar ko bujimar da ta fi haihuwa, saniyar da ta fi haihuwa, aka zo aka naɗe ta, aka yi gaba da ita, sa'i mai karɓar zakka ya zo, aka bar ma 'yan gura gutsan da ba su fara haihuwa ba, ko kuma suna haihuwa ƙwaya ɗaya ɗaya, wancan tana haihuwa ƙwaya uku uku, huɗu huɗu, aka zo mai karɓan zakka ya karɓe, ya kassara kayan. Gobe idan ya zo ƙofa za ka rufe. Shi yasa Musulunci bai yadda a karɓi kara'imal amwali ba, bal awsatuhu, tsaka-tsaki aka ce a rinka karɓa, kamar yadda hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim, riwayar Abdullahi ibn Abbas. Sannan abu na gaba, Ibn Qayyim ya ce Annabi ya hana wanda ya ba da zakka ya je sai ya zakka. Kamar misalin ka ba da shanu, zakka shanu ka bayar, kaga kana son su, sai ka kewaya ka ce da Allah a yi cinikin su ka saya, ko awaki ko tumaki ko raƙuma. Ba a so mutum ya ba da zakka ya je ya siya zakka. Annabi ya hana wa, ya halatta wa mawadaci, wa kana yubihu lil ghani an ya'kula minha idza ahdaha ilayhi al faqir. Mai kuɗi mai halin bayar da zakka, an halatta masa ya ci zakka, ba wai ya je ya karɓo zakka ba, a'a, ya ci. Kamar yaya ya ci? Idan fakiri ya karɓi zakka, kai kuma mai hali ne, ya zo ya ɗan tsakura ya kawo ma, za ka iya ci. Misali, kai a karan kanka ba za ka karɓi zakka ba kai, saboda kai ma mai bayarwa ne. Ana nuna mana wanda yake ba da zakka ba zai ci zakka ba. To amma idan wani talaka makocinka ko ɗan uwanka ya karɓo zakka, ya je ya sa matarsa ta ɗan masa abinci na girki ya kawo, kuma kai mawadaci ne, sai ku zauna ku gyare tare, ba laifi, tunda shi kyauta ya baka. Ko kuma an yi masa kyautar buhunan gero, ya zo don kyautatawa, sai ya ɗauko kwano 5, duk da kai mai hali ne, ya ce ga wannan da Allah a ɗan yi abin nan, kyauta ce na baka. Saboda ai kaga yanzu ta zama tasa, geron ya zama nasa, to ya halatta kai ɗin mai hali ka karɓa. Shine wa kana yubihu lil ghani an ya'kula minha idza ahdaha ilayhi al-faqir. Idan talaka ya bashi hadiyya, ya bashi kyauta. Kyawawan ɗabi'u na Annabi sun tabbatar, aikinsa ya tabbatar cewa wa kana ahyanan yastadinu li masalihil muslimina an sadaqa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yastadinu, yakan ci bashi, yakan ci bashi fa ya ba wa musulmi zakka. Idan ya samu ya biya, wataƙila lokacin ba da zakka ya yi, ransu ya ɗarsu a kai ba a samu ba, ko an zo ana rabawa, wasu sun kawo, wasu ba su kawo ba, an raba ba a ba wa wasu ba, kuma ya ga akwai masu tsananin buƙata, Annabi halinsa mai kyau yakan je ya ci bashi, ya zo ya biya ka, ya baka, ya ce je ka an baka, don a samu wasu maslaha. Sallallahu alaihi wasallam. Nabi, annabin gaskiya kenan.
يسم إبل الصدقة بيده، وكان إذا أراه أمر استسلف الصدقة من أربابها، كما استسلف من العباس صدقة عامين، وفرض زكاة الفطر عليه وعلى من يموله من صغير وكبير صاعا من تمر أو شعير أو أقط أو زبيب. وروي عنه صاع من دقيق، وروي عنه نصف صاع من بر، فكان الصاع من هذه الأشياء. ذكره أبو داود. في الصحيحين أن معاوية هو الذي قوم ذلك. Bayan ya yi bayani akan shiriyar Annabi dangane da karɓar zakka da addu'a da yake yi, sai kuma ya ce da hannunsa mai albarka sallallahu alaihi wasallam yana yin alama, yasimu ibla sadaqati biyadihi. Alwasmu kamar yin alama da zane ko kuma sa dai wata alama a jikin dabba. Raƙuman da aka kawo na zakka da kansa yake bi yana sassaka musu alama don kar su shiga cikin ribibi. Da an ga wannan sai a ce wannan iblu sadaqati ne, raƙuma ne na zakka da aka kawo, sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna mana tawazu'un Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan wannan, idan wani al'amari ya zo masa, ya faɗo masa, shine idan arahu amrun, ɗabi'arsa ce yakan ci bashin zakkar daga masu ba da zakka. Alhaji wani yana bashi zakka, Alhaji wani yana bashi zakka, Alhaji wani yana ba da zakka. To sai wani abu ya zo na buƙatar kuɗin zakkar, kuma lokacin bayar da zakkan bai yi ba, yakan je ya samu ko ya kira masu ba da zakkar ya ce, kai zakkarka ta wannan shekarar, kai zakkarka ta wannan shekarar, ba mu bashin ta, duk da lokacin biyan ta bai yi ba, sai ya karɓa don ya biya buƙatar talakawa. Kamar yadda yana karɓan bashin zakka a wajen Abbas, zakkar shekara 2 ma, baffansa Abbas, sai ce ka ba mu zakkarka ta shekara 2 ahead kenan, za mu yi aikin Allah da ita, kuma ya ɗauka. Ba shi yasa wata ran masu karɓan zakkan ba, su'atu ɗin, suka je gidan Abbas, wai bai ba da zakka ba, suka rufa shi. Ya ba da zakka. Su ba su san ba akwai wata yarjejeniya ta musamman tsakanin shi Abbas da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya karɓi zakkarsa ta shekara 2 ma masu zuwa. Misali, yanzu muna 2019 ko? Ya halatta a karɓi zakkar mutum ta 2020, 2021, 2023, 2025 ya ɗauka ba. Idan an samu ƙarin dukiya ko wani fari daga baya ya cika, ana iya cire zakka a bayar in advance. Kamar yadda kuma idan mutum ta cirke masa, wani dalili ya zo bayi da kuɗi a ƙasa, bai ba da zakkar ba, zai iya biyan bashin ta kuma. Amma dan me Annabi yake karɓan zakkar ta shekaru masu zuwa? Saboda yi wa mutane aiki. Da suka je suka rufa shi, Abbas ya ba da zakka, sai manzon Allah ya ce, ai shi Abbas, ai mun karɓi, ai zakkarsa muka karɓa tun shekara ta shekara 2, bai da laifi. Akwai wani kuma Ibnu Jamil, shi kuma da aka je sai ce, kai, al'amura fa sun yi yawa wallahi, shagulgula sun yi yawa, na da nauyi, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Wannan Ibnu Jamil ɗin fa da talaka ne miskini. Da talaka ne miskini. Ya roƙi Annabi ya ce, don Allah ya Rasulullah, ya masa addu'a Allah ba shi kuɗi. Annabi ya ce, za ka iya? Ibn Jamil, za ka iya? Ya ce, ai ƙwarai kuwa. Annabi ya mai addu'a. Yana da 'yan tumakinsa, yana cikin garin Madina. Da Allah ya karɓi addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, insha Allah ta'ala, sai gashi Ibn Jamil ya kai ga ba zai iya ma zama a garin Madina ba, sai dai ya fita wajen Madina ya je saboda garke garke na dabbobi da raƙuma. Babban matsala, ya fara rasa jam'i tukuna.
Shekara ta yi ta karɓan zakka. Annabi ya tura ya ce a je a karɓo zakka. Masu karɓan zakka suka je gidan Abbas, Abbas bai bayar ba, suka kawo ƙara gurin Annabi, Abbas ya ƙi ba mu. Sai Annabi ya ce ku yi haƙuri, Abbas ba laifinsa ba ne, mun karɓi tasa shekara biyu. Amma Ibnu Jamil ba wani abu ya hana shi ya bayar ba, rowa ce kawai. Ya ƙi ya bayar ne. Kaga hatta a lokacin Annabi akan samu masu taurarewa su ƙi bayarwa. Shine aka kafa doka, duk wanda Annabi ya ce duk wanda lokacin ba da zakkarsa ta yi bai ba mu zakka ba, to inna akhidhuha wa shatr mali. Za a je a karɓa da ƙarfin tuwo da ƙarfin soji da ƙarfin gwamnati. Sannan kuma za a lissafa rabin dukiyarsa a ɗebe ta duk a zuba a baitul mali. Ka duba wani hukunci, kaga nan gaba mutum ya kiyaye. In baka bayar ba, za a karɓi zakkar da ka cancanta, sannan gaba ɗaya dukiyarka za ka zo ka yi lissafi ka raba ta gida biyu ka ba wa musulunci kyautar dole kenan. Compulsory fi sabilillah. So wannan yana nuna mana halaccin haka. Wai in tambaye ku da Allah. Wai wa ake ba zakka ne yanzu? Ina karatun nan na yi ta so in ce a'a kai wa liman, in ce to wani liman ɗin za a kai wa? A'a kai wa shek, to wani shek ɗin za a kai wa? Akwai wa gwamnati, to wace gwamnatin za a kai wa? Wannan kun ga illar rashin jagorancin musulunci. In akwai tsayayyen jagoranci na ƙwarai na gaskiya, duk masu hali a cikin duk lokacin zakka su yi, kaga duk shekara ba lokacin da ba a zakka. Inda wani a January yake, wani a February yake, wani a August, wani a March, wani a April, wani a Ramadan, wani a Hajji, wani a kaza. Ministry ne mai zaman kanta. Sai a samu masu tsoron Allah, shugaba ya naɗa masu taƙawa, a rinƙa bin duk talakawa ana lissafa, duk unguwa sai a lissafa matan da mazajen su ya mutu su su nawa. Tsofaffi gajiyayyu da ba sa fita aiki sun yi ritaya su su nawa ne. Marasa lafiya da suke kwakkwance ba sa iya fita su su nawa ne. Kaga duk ana da lissafin waɗannan a kowace unguwa. Mai unguwa ya zo ya presenting, a je a bincika a tabbatar wannan zakar aka karɓo duk sai a je a bi su a ba su. Kuma suna cikin alfuqara wal masakin. Su waye suke cikin buƙata? Kuma wallahi inda ana ba da zakar ana binta akan ƙa'ida, za a rage da yawa daga cikin talaucin da ake ciki. Amma matsalar yanzu in baka ba da zakka ba ma waye sai ma magana? Akwai wani wanda zaka ji tsoron sa in baka ba da zakka ba? Kuma akwai wani wanda yake da ƙarfin da zai tilasta maka je ka ba da zakka? Na'am, lokacin da aka yi shari'a an buɗe gidan zakka. Allah ya saka da alkhairi, har kwamishina ne ake ko wane ne ake. Amma mutane ba sa ba da haɗin kai. Ita ma kuma gwamnatin ba da gaske take yi ba. Dan da da gaske ne da an gyara gurin. Ku je gidan zakkan ku ga yanda yake. Motar ka ba za ka sake fakin sosai a wurin ba. Amma gidan kuɗi ne gidan zakka. Ba a kawowa. Ba a kawowa. So muna buƙatar jagoranci, muna buƙatar mu samu gyara a cikin tafiyar mu gaskiya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya farlanta sadaqatul fitr ko zakatul fitr. Ita ce zakkar kono, zakkar da ake cirewa, an kawo ta a cikin zakka ne don ita ma wajibi ne a bayar. Wanda ake cirewa idan an yi azumi an gama. Ya farlanta, shi yasa malam ya ce, wa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala al-muslimi wa ala man yamunuhu min saghirin wa kabir, zakarin wa unsa wa waye waye da sauransu. An farlanta sadaqatul fitri, wannan zakka ta fidda kai, zakkar kono. Kowa sai ya bayar da duk wanda kake ɗaukar nauyinsa. Yaro ne ko babba, duk gidanka gaba ɗaya sai ka cire musu. Ana cirewa daga dabino, ana cirewa daga alkama, ana cirewa Ko kuma daga inabi, zabib. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, Allah ya masa rahama. Ana cirewa bawa, ana cirewa ɗa, ana cirewa namiji, ana cirewa mace, kuma ana ba da sa'i ne, kwano ɗaya cikin ruwa, kwano cikin kwanon sha. Yawwa. Wanne ne na bogaji? Ƙaramin ne ko babban na bogaji? To na bogaji, cikin na bogaji, cikin ruwa. In na ce cikin ruwa, ka san dai ba yanda za a yi ka cika kwano da ruwa ya turo ko? To shi ma in ka zo ba da zakar, cikin ruwa za ka yi. Kowane yaro kuma da babba da ƙarami duk awonsu ɗaya. Idan baka da kwanon, cikin tafin hannu haka, a samu mutum matsakaici, madaidaici, ba babba can ba, ba kuma motsatse ƙarami ba, irin wancan bawan Allah. Matsakaicin mutum ya cika hannunsa haka, guda ɗaya ya zuba, guda biyu ya zuba, guda uku ya zuba, guda huɗu ya zuba. Ma'ana cikin tafin hannu guda biyu sau uku, sau huɗu shine zai baka kwano ɗaya. Ko da baka da kwanon awon, duk wani ɗan adam da yake gidanka sai ka cire masa. Kuma ana cire abincin da mutane wato suke ci, kamar gari. Za a iya cire garin kwaki, za a iya cire garin masara, garin dawa, ya halatta a cire shinkafa, gero, dawa da sauransu. Ko jariri ne sai an ba shi kwano ɗaya, an ba da kwano ɗaya maimakon sa. Yanzu idan ka lissafa kwano nawa gidanka zai ci, in shinkafa za ka cire, wataƙila ka cire buhu 2. In ka lissafa kayukan da ke gidanka, ka fara daga kanka tukunna, don kai ne oga kwata-kwata. Sai ka zo matanka guda nawa, sai ka zo manyan 'ya'yanka da ƙanana, ka jero su gaba ɗaya. Sai ka tsallako almajirin gidanka, sai ka tsallako wata bazawara yayarka da take gidanka, sai ka tsallako ka duba wataƙila akwai wani wasu samari a shago da su kai kake ciyar da su. Sai ka tsallako wataƙila direban gidanka kai kake ɗaukar nauyinsa, kake masa, duk sai ka cire musu. Kwano, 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 sadaqatul fitr. Wannan farilla ne in an gama azumin Ramadana a bayar. Sa'an min daqiq, kwano guda na gari. Yanzu misalin ka je ka samu masara mai kyau da masu inji ɗin nan suke niƙawa yanzu, ka siyo buhu, kai ta auna kwano kwano kana bayarwa, ka ta bashi garin masara ever ready kenan. Kaga daga nan sai tukunya kawai. Amma idan ka je ka ɗauko masarar da take da buƙatar ta samu surfe, kuɗin surfe da niƙa kaɗai ya isa ya maka miya. Ƙwarai da gaske. Surfe da niƙa da tsada. To ka bashi, ka haɗa shi da aiki. To bayan da za a yi sai za ka iya bayarwa. Ba lalle ba. Ba lalle sai ya zama garin ba, amma da za ka mai da shi gari da ka kyautata ƙwarai da gaske. Kuma a bayar da abin da mafi rinjayen mutane suke ci. Yanzu a garin nan ana cin tuwon shinkafa, ana cin tuwon masara. Na'am, wasu wuraren akan ci tuwon dawa. So mutum zai iya bayar da waɗannan abubuwa. Amma kar mutum ya je ɗauko abubuwan da ba a ci ya bayar. Ko kuma mutum wai kuɗi zai bayar, sai ya ƙiyasin kuɗin sai ya raba. A'a, abincin dai za ka yi. Akwai wata riwaya aka ce rabin sa'i, maimakon sa'i ɗin kwano ɗaya sai aka ce rabin sa'i na alkama bur. Makanin sa'i min hadhihi al-ashya, a maimakon kwano ɗaya na waɗannan, na daƙiƙ ko na sha'ir ko na aqit ko na zabib, sai ka ba da nisfu sa'a min burr, nau'i ne na alkama mai tsada. Wataƙila an lissafa ne wancan kwano ɗaya, kwano ɗayan sha'ir bai wuce 300 ba, amma kwano ɗaya na burr ya kai 700. To kaga da aka zo aka ce ka cire. To a wannan riwayar me yasa aka ce nisfu sa, rabin kwanon bur, amma kwano ɗaya na sha'ir? Saboda kuɗin bur guda, rabin kwanon bur shine zai sai maka kwano guda na me? Na sha'ir. Wannan shine fiƙihun da yasa aka ce a wannan riwayar a ba da, tunda alkama ce mai tsada mai matsayi, a ba da rabin kwano.
Ya zo cikin Bukhari da Muslim anna Muawiya huwa alladhi qawwa dhalika. Amma fa wannan ba annabi ne ya bambance ya ce abincin da yake da tsada da mai arha in an zo fidda kai a bambance tsakanin su ba, ba annabi ba ne. Muawiya ibn Abi Sufyan shi ya wannan. Shi ya fiqihu ya duba ya to a wancan ai kwanan sa ₦700 ne. Wannan kuma kwanan sa ₦300 ne. To in an ce a cire na 300 kwano ɗaya, na 700 ma wataƙila a wancan garin su na 700 ɗin suke ci. To in aka ce su cire kwano ɗaya ɗaya, kaga kenan wannan yana nuna cewa su ɗin sun fi cirewa da yawa, nasu ya fi tsada kenan. Sai ce to wanda yake da alkama in burru ce to ya ba da rabin kwano, mai sha'ir kuma ya ba da kwano guda. Amma wasu suka ce a'a, mu ba za mu canja ba daga abin da annabi ya ce mana ba. Kawai mu annabi ya ce mana kawai mu cire kwano ɗaya. In aka zo wannan lissafin akwai shinkafa kura ko ba haka ba ne? Akwai ta Ɗanbatta, akwai ta Tunumo, akwai ta America, akwai Caroline, akwai me sunan shinkafa masu kuɗin nan da Allah? Eh? Basmati. Yawwa. Kaji maciyanta sun san sunanta. Yanzu a ce ka cire kwano ɗaya basmati, kwano ɗaya shinkafar kura. Kaga duk sunansu me? Shinkafa. Wanda Allah ya jarabe shi a garinsu basmati yake ci, kaga ai akwai aiki a kansa. To wancan shine fiqihun Muawiya din, shi ma ba da kayi ba. To amma wasu suka ce ai tunda annabi dai bai bambanta ba, kawai rabo ne wanda Allah ya bayar shi kenan. Idan mutum yana ga ba zai cire mai tsadar ba, ya je sai mai arhar ya raba mutane. Wallahi ba na manta malam wannan zakatul fitr ɗin. Wata rana muna Madina, muna ɗalibai, mun yi sallah, ana washe garin sallah kai. Mun fito, sai ga Larabawan nan sun fito daga gidajensu malam, kowa ya fito da kayan shinkafa mai kyau wacce zai bawa, ya rasa waye zai bawa a titi. Kowa ya fito yana tagumi. In an zo, in ya ga mai tafiyar kawai, to yawanci kowa a mota yake, ba za ka tsayar ka ce. In an ga mai ƴar tsohuwar mota a tsaye da shi, a bashi ce jazakallahu khair, jazakallahu khair. Mu ɗalibai mun fito za mu tafi harami, sai muka ga buhunan shinkafa. Sai aka tsaye da mu, tullabul jami'a, na'am, na'am, tullabul jami'a. Fi sabilillah khudh. Muka ce tab, ai wannan ina ma Allah kai su Najeriya. Wallahi. Yanzu dai ba zan ba ku labari ba mun karɓa ko ba mu karɓa ba. Amma dai an ba mu. Na yi mamaki, buhuna buhuna wallahi, da yake suna da 'yan ƙananan buhuna haka. Niƙin mutum ya zo fito da shi yana Allah Allah a karɓa saboda dare ya yi washe gari za a yi sallar idi. Ba su da wanda za su bayar. Suna da tausayi, suna da taimako, ba wai babu talakawan ba ne akwai, amma masu halin suna bayarwa. A Madina na sani har yanzu, har yanzu a Madina na sani akwai wasu ƙungiyoyi da ake da su. Kun san me suke yi? Idan an je aikin hajji suna da rijista da gwamnati ta ba su izini. Naman layya ɗin nan, ba duk ana yanka hadayar mu ba, ai kaga ba gani muke ba. Wuri wuri ne iya ganin ka ake yayyankawa. Ai ba zubar da nama suke ba, gyarawa suke yi, a fitar da jinin a gyara, a sa su a tafka tafkan freezer sai su shekara 2 shekara 3. Wannan naman layyan, wannan hadayar. To kowane kamfani zai je rijista sai rinka karɓa wanda yake da alaƙa da fuƙara'u talakawa. Akwai su a Madina, akwai abun ya ma yi yawa a ƙasar ma gabaki ɗaya. Wannan naman shekara guda ake ana ba wa talakawa suna ci. Gaskiya ba zan ɓoye muku ba, mu ma muna ɗalibai mun ɗan je mun karɓa wallahi. Malam zuwa za ka yi idan kana da matarka a can sai ka rijista, kana da mata, ka je da iƙamar matarka da waye ɗinka, ka je duk ranar Alhamis da safe ko ranar Lahadi da safe ko ranar kaza da safe za su sa rana. Wallahi malam sai a baka rago guda. Daga firij malam yana hayaƙi sanyi a naɗe maka shi a ce huz. Ka je ka ɗauka, ka je ka faskare shi ka zuba shi a firij ɗin gidanka. Wallahi ba na mantawa a gidana wata ran na zo, kai Allahu Akbar. Wallahi kamar mutum ya koma ga Allah. Na dawo daga harami na zo na tarar da an mun abinci an zuba nama a ciki.
Nake so a yi mun abinci lami, in ji lami. Ina faɗa akan an sa mun nama a cikin abinci. Ina faɗa wa iyali. Ba na haƙuri. Abincin da ban ci ba kenan saboda ni baran ci nama ba ya ishe ni. Kullum nama, kullum nama. To yanzu fa? Ai yanzu ka je gida ka ga an zuba maka nama, wai ka gyara murmushi. Wallahi nake gaya maka. Ƙashin kaza in gaya maka, wallahi ba ma karya ƙashi a lokacin. Da ka yayyanke shi kawai ka zubar da abin da ka zubar. Amma yanzu fa sai ka ji ana, "A, ai a rinka cin gurin gurin nan yana da amfani. Yana da amfani mana a jikinka." Da muka zo Najeriya muka dawo, ai ba magana. Akwai wani yaro na da muka je aka haife shi a can. Wai shi baya shan shayi sai da madara da waye da sauransu. Aka zo da muka dawo, aka fara shayi sada ɗan baki-bakin nan. Aka zuba masa, yaro ya tuntsire shi, shi ba madara. Na ce, "Za ka yi ziti." Wato ina ba ku wannan labari ne don ku ga irin bambancin rayuwar da muke yi da su, da tausayinsu da taimakonsu. Wallahi malam, akwai inda za ka je malam, duk satin duniya akwai inda za ka je karɓi katan na madara, katan na kaza, katan na Lipton, katan na fulawa, ai wannan buhu na fulawa ko. Wannan wasu masu kuɗi ne kawai masu hali sai su yi ta siya su buɗe sito kawai. Kawai lamba za ka bayar a yi rijistan ku, an san duk sati za a ba wa mutum 100 kaza kyautar abinci. Yana gida yana kwance yana zuwa harami yana sallah yana ciyar da mutane kuma ba ka taɓa ganin shi ba. Su kuɗinsu su taimakon mutane suke yi. Mu kuma kuɗinmu mu tara ne mu gina gida mu hau mota mai tsada mu auri jajayen mata mu mutu mu tafi mu ba su wasu su zo su aure su. Shi ne kuɗinmu. To haka suke wannan naman da kuke gani sai a ɗauka ana bi duk unguwa da suke da talaka sai mutum ya je ya bi layi ya je ya karɓa. Idan ka ga mutum ya je ya sayi naman miya to mai hali ne mawadaci ne. Mai hali ne mawadaci. Kai bari in gaya muku yanzu kamar yanzu misalin wanda yake a Madina yanzu akwai wurin da ƙungiya ce za ka je. Idan ka je kana zaune baka da katifa ko, to sai ka je ka yi rijista za su baka katifar kwanciya da kai da matarka. Baka da firij ko, ka je sai a nuna maka sto a ce ka zaɓi firij ɗin da ka ga dama gashi nan. Ka yi amfani da shi iya shekarun da za ka yi, amma in za ka sayi wani to ka dawo musu da shi. Baka da mayafi ko, baka da bargo ko, baka da kafet ko, baka da kujeru na ɗakin ka ko, wallahi har yau har gobe akwai wannan wurin a Madina. Ka san ina ya suke yi su? Duk wani mai hali da ya canja kujerun gidansa to ba zuwa yake sayar ba, sai ya kai wannan ƙungiyar. Sai ce idan musulmi sun zo mabukata, wani yanzu ni nawa ya tsufa a wajena, wani kuma sabo ne a wajensa, sai su bayar. Idan zai canja firij ɗinsa da talabishin da waye, sai ya je ya ɗauka sai ya kai wannan ƙungiyar, sai su rubuta su yi mai addu'a sai a ajiye. Idan zai canja kaza sai ya kai, in zai canja kaza sai komai da cokali da gassala, abun wanki, injin wanki da waye da sauransu sai su je su yi. Kai kuma talaka da ka ga cewa baka da halin da ka sai sabo, sai ka je ka kai sunanka kai rijista. Kuma wuri ne a wajen Madina a ɓoye ba ma wanda zai ganka. A kori kura za ka haya kawai a gama loda maka ba wanda ya sani, ka lulluɓe kayan ka shigo matarka ma bata sani ba kana muzurai ka ce gashi nan a zuba. Malam haka suke yi. Ku tambaya duk wanda yake zama a garin zai gaya maka wallahi. Akwai a Makka, akwai a Madina. Yanzu irin wannan ba za mu iya yi ba. Masu halinmu da mutum zai zo in ya gina gida zai tashi ya bar gidansa sai a ce ko cokali kar ku ɗauka. A ɗiba a kai wata ƙungiya, ita kuma amfaninta kenan. Ita kuma ta bi talakawa wanda zai aurar da yarsa bayi da halin gado ya je ya yi rijista a bashi sadakar gado. Wanda bayi da halin katifa a je a yi kaza da sauransu. Ana samun yarinya za a aurar da ita an gama yin komai wallahi tallahi ubanta bai iya sai mata katifar 17,000 ba ko 20,000 da wani abu. Ba za mu iya yi ba. To a nan Sudan da na je cikin dukkan abun sadaka muna magana ne akan harkar sadaka. Su tsari ne da su, mu kuma mu ne ba mu da tsari. Yanzu a nan Sudan akwai ƙungiya da ake da ita, wato Food Bank Association. Banki ne na tuwo na abinci. Ka san me suke su? Duk wani hotel da yake garin ƙungiya ce suka kafa kansu. Sai su je sai su ce to mu ƙungiya ne mun rijista da gwamnati, aikin mu taimakon talakawa da mabukata. Kuna dafa abinci over ko ku dafa ba a siya ba ko ya saura, maimakon ku zubar da shi tunda wasu wuraren zubarwa suke.
Ko an ɗan cici abinci an rage, watakila wani ma mai kyau ne abincin, kar ku wulaƙanta shi. Ga manya-manyan containers ɗinmu, ku tara mana abinci da kun gama kullum ƙarfe kaza za mu zo mu ɗauka. Mu kuma muna da manya-manyan motoci masu ɗumama abincin, muna da freezer masu yin ɗumi a gidajenmu na kamfanoninmu na ƙungiyarmu, sai su rinka tarawa. Duk wani hotel in ya yadda, to sai ya riƙa ba su rarar abinci da ya rage, rarar abinci da ya rage. Idan wani gida ne aka yi biki aka dafa abinci over, ba sa zubar da shi, sai su kai wa wannan ƙungiyar. Ita kuma ƙungiyar, duk wani talaka da yake da yunwa baya samun abinci ya ci, ya ga zai iya zuwa ya je ya bi layi ya karɓi abinci. To an tsara ana packaging abincin, za ka faɗi sunanka, sunan matanka, iyalinka guda nawa ne, kawai sai ka zo ka bi layi, kawai sai a ɗauko maka wannan sauran abincin na hotel ɗin ko kuma wancan wanda aka yi walima a wani gida, sai a ɗauka baka. Kuma kullum ne, in daily basis. Idan akwai za ku samu, in babu sai su ce muku ba babu. Wannan food bank, alhamdulillah, cikin taimakon Allah, yan uwa wasu muka ba su shawara suka buɗe wannan, sun fara yi wannan food bank, suna zagayawa suna karɓan tallafi suna ba wa mabukata. Yanzu ba za mu iya ba, hotel nawa muke da shi a nan garin? Suna yin abinci kuma suna ragewa, da sai su rinka ɗauka su bayar. Yanzu manya-manyan hotels nan da kuke gani, akwai abubuwan da wallahi zubar da su ake kai, ko ma'aikatan za su ɗiba su wawura, billahi azim ina gaya muku, wallahi sai sun rage. Akwai hotel ɗin da hotel ɗin kwana ne, kuma akwai kitchens na abinci. Doka ne ma'aikacin ya ɗebi abinci ya fita da shi saboda gudun kar a yi sata. So ba sa iya ɗaukar komai. To su ba wa wasu ƙungiyoyi mana su taimaka su je su ba wa talakawa. Yanzu ba mu taimaki mabukatan mu ba? Mutum nawa ne za su je su je na su jona layi su je su karɓa? To amma ya ɗauki duka wannan babu, sai dai ya zama tarihi. Kuma waɗancan mutane da suke yi su ma mutane ne irin mu. Amma muna fatan samarin mu, matasan mu, Allah ya taso su, su ƙoƙarin ƙirƙirar irin waɗannan abubuwan. Gwamnatocin mu ya kamata su yi tunani su taimaka wa mutane. Allah ya gane da mu. Wa kana min hadi sallallahu alaihi wasallam ikhrajuha qabla salati al-eid. Wa fi sahihayn an Ibn Umar qala amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi zakatil fitr an tu'adda qabla khuruj an-nas ila salah. Yana cikin shiriyar manzon Allah ita wannan sadaqatul fitr, bayan an yi azumi, an yi addu'a, an roki Allah, to kuma a cire ita wannan sadaqatul fitr din, wato kafin a tafi sallar idi. Wannan hadisi ne sahihi, riwayar Bukhari da Muslim. Kafin a tafi sallar idi. Idan ka cire ta bayan an je idi an dawo, to zance ya ƙare. Me hikimar a ba da ita kafin a tafi idi? Saboda wai a ba su su samu su sarrafa abincin kafin su tafi idi, suna dawowa gidansu, kamar yadda mai hali shi ma zai dawo gidansa a bashi abincinsa ya ci, to talaka shi ma in ya dawo yana da nasa, an riga an bashi tun kwana 2 kafin sallah, kwana 1 kafin sallah. Ka rarraba musu shinkafar nan, ka rarraba musu taliyar nan, ka rarraba musu abu kafin a tafi idi. Amma idan ya zama to bayan idi ne, to fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Wa fi sunani anhu man addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula. Wanda ya bayar kafin a tafi sallah, sadaqatul fitr kafin a tafi sallah, to zakka ce karɓaɓɓiya. Amma wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Duk wanda ya bari sai bayan an je sallah an dawo, to wannan ba ta da bambanci da sauran sadakoki da ake bayarwa, ba ta da bambanci da ka bayar a sadaka da ka bayar a kasuwa, ko wacce ka bayar a masallaci, ko da ka bayar a wani guri da sauransu. Sadaqatun min as-sadaqat. Yace kuma wa muqtada hadaini alhadithaini annahu la yajuzu ta'khiruha an salati al-eid wa annaha tafutu bil faragh min as-salati, wa hadha huwa as-sawab. Waɗannan hadisai guda biyu da muka karanta muku, abin da suke nufi, bai halatta a jinkirta sadaqatul fitri ba ko zakatul fitri kafin, wato bayan sallar idi. Bai halatta ba. Kada wani ya ce sai bayan idi zai bayar. Sannan kuma tana kubucewa idan an yi sallah, ta kubuce, damar ta wuce. Kamar yanzu azumin Arfa ne, in baka yi ba a ranar Arfa, damar ta wuce. Kamar azumin Ashura ne, idan baka yi a ranar ba, damar ta wuce. Wa hadha huwa sawab. Yace wa nadhiruhu tartibul udhiyati ala salati al-imam. Irin wannan shine kuma yanda aka jera maka yin layya akan sallar me? Sallar Imam. Ita kuma layya me aka ce lokacinta? Sai an yi idi, liman ya yanka tasa, ko an idar da idi, liman ya idar da sallah, to an tabbatar idar da idi, to ya halatta a yanka. Da wani musulmi zai zo saboda gaggawa da asuba, yana dawowa kafin ya tafi masallaci ya ce a kawo To shi ma bai yi ba. Ba da bambanci da wanda ya yi sallar asubahi yanzu ɗin nan bayan isha'i da muke karatu. Kaga ai bai yi ba ko? To wannan shine hikimar shari'a. La ala waqtiha wa anna man dhabaha qablaha fa hiya shatu lahm. Duk wanda ya yanka layya kafin lokacin, na dabba ce ta an ci nama dai kawai. Ba za a ce ba ci nama, an ci nama, yara sun more kawai. Yawwa. To wannan yana nuna mana shi kuma muhimmancin kula da me? Kula da lokaci. Kuma wannan zakka wa ake bayarwa? Wa kana min hadihi takhsisul masakin fiha. Ana ware miskinai ne, mabukata. Walam yakun yaksimuha ala al-asnaf thamaniya. Duk da cewa annabi bai kasance yana raba sadaqatul fitr akan waɗannan innama sadaqatu da muka karanta mutane da sinfi guda takwas ɗin nan ba. Wala fa'alahu ahadun min ashabi, ba wanda ya aikata cikin sahabbai. Ma'ana dai ka bawa dai mabukata, amma ba ce sai ka bi tsarin ba da zakka ta farilla shine zaka ba da sadaqatul fitr ba, wala man ba'da ko wanda suke bayan su. Tabi'ai kenan, su ma ba su bi wannan tsarin ba. A dai samu mabukaci miskini a ɗauka a bashi. Duka waɗannan 'yan uwana, idan kuka lura, wannan fasalin gabaki ɗaya yana nuna mana wato tausayi na musulunci, sha'awar taimakekeniya da musulmi ya kamata yana da shi a zuciyarsa na tallafa wa ɗan uwansa. Wancan zakka ce ta wajibi, aka ce ga yadda zaka ba da ita, kuma aka gaya masu wa zaka ba, kuma a wani lokaci, kuma a wani kadari na kuɗi, duk aka yi ma bayani. Wannan kuma sadaqatul fitr ce ta bayan sallar babbar sallah, a wannan ta ƙaramar sallah, kafin a yi ƙaramar sallah mutane sun yi azumi, masha Allah tabarakallah. To sai aka ce kuma ga abincin da za a ware musu a ɗauka a ba su. Ina shaida muku cewa wallahi ɗan uwana, mutane suna cikin buƙata, suna buƙatar tallafi da taimako, suna buƙatar agaji, ana cikin wahala, ana cikin kunci. A wannan sadaqatul fitr, wannan wake ban labari, aka ba wani bawan Allah gero. Idan ka gan shi ba za ka tsammani zai buƙata ba, wani ya ɗauka ya bashi. Wallahi malam, da aka bashi geron nan sai ya raba gida biyu. Sai je ya samu wani mai shago irin masu aune aunen nan, sai ce, "Da Allah ina da gero, ko za ka siya?" Wancan geron ya ce a gyara a dama yara kunu ko koko saboda azumi. Amma ba shi da kuɗin sigar da zai zuba wa wannan kunun in an dama. Ba shi da kuɗin lemo ko ayaba da za a yi buɗe baki a gidansa. Don haka sai ya kwammace wannan gero kwano 10 da aka bashi, zai aje kwano 5, kwano 5 ya kai shago a siya, ya karyar da farashin, a bashi kuɗi a take, a masa canji, a bashi siga, a bashi Lipton, a bashi ɗan madara da zai ɗan yi manejin kwana 2, kwana 3. Suna nan da yawa. Wani bai zai magana ba. Akwai wanda kullum fa sai ya fita ne zai nemo abin da zai ci a gidansa. Kullum. Inda tsautsayi zai sa ya kwanta bai fita ba, to ba za a ci abincin rana ba, ba za a ci abincin dare ba a gidansu. Haka Allah ya rubuta mai. Ɗazu malam nake ganin hoton wani bawan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Accident ya je yayi, ya kashe wani. Aka je kotu aka yanke masa diyya. Zai biya kuɗin diyyar wannan mutum. Yana da iyali, yana da 'ya'ya, yana da uwarsa a ƙarƙashinsa, yana da kaza. Aka ce ko ya biya ko ya tafi kurkuku, illa masha Allah. Ya duba sama da ƙasa ya ce yanzu yanda yake in aka ɗauke shi aka kai shi kurkuku, kuma motar haya ce yake tuƙawa, ba ma motarsa ba. In aka kai shi kurkuku, wa zai ciyar da uwarsa, wa zai ciyar da 'ya'yansa, kuɗin makarantar 'ya'yansa, buge-bugen rayuwarsu gaba ɗaya, wannan package na family gaba ɗaya duk a kansa yake. A ce yau an kama shi an kai shi kurkuku an ɗaure, waɗannan mutuwarsu ta zo. Ka san me ya ce? Sai ya ce dan girman Allah, yana sanar da mutane, dan Allah ga ƙodarsa guda ɗaya ta siyarwa.
Wanda yake da ɗan uwa yana buƙatar ƙoda, ko wanda yake da larura ƙododinsa sun mutu ana neman ya za a yi, to shi a zo a yi ciniki a sayi ƙodarsa, ya yadda ya ɗauki haɗarin ya rayu da ƙoda ɗaya, sayar da wannan ɗaya ya rufa kansa asiri ya taimaki iyalinsa. Waya ya ɗauka ya bidiyo yana ɗaukan hoton kansa. Ya ce kuma ga lambar wayarsa. Saboda bai zai iya biyan wannan kuɗin ba, kuma bayi da wanda zai biya masa wannan kuɗin. Na sha faɗa ina maimaitawa a karatu, ka ci gaba da roƙon Allah a rayuwarka, kada Allah ya jarrabe ka da buƙata ta kuɗi a cikin wannan al'ummar, za ka sha mamaki. Kul larura da za ka buƙaci wasu kuɗi masu nauyi, ko ciwo, ko rashin lafiyan uba ko uwa, ko kai kanka, ko iyali, ko wani abu makamancin wannan, za ka buƙaci wasu kuɗi masu nauyi, za ka sha mamaki. Yan uwanka da suke son ka na kusa da kai ɗin ba za su iya taimakon ka ba, ba su da shi. Wanda kuma za su iya taimakon naka ba su da zuciya da za su taimake ka. To wallahi bakin ciki sai kashe ka. To shi yasa ka ci gaba da roƙon Allah, Allah ya tsare maka mutuncinka da darajarka, haka dai ke ta lallaba duk abin da ya zo dai Allah ya sa ka fi ƙarfinsa. Amma duk wani abu mai nauyi idan ya zo maka ya kai kuɗi kaza, a za ka gane a lokacin za ka fahimta kana da yan uwa ko baka da yan uwa, ko kuma akwai zuciya ko babu zuciya. Larurar tana tasowa zance ya ƙare. Suna nan mutane yanzu haka asibitoci suna kwance, billahi azimu magani. Zan muku rantsuwa, waɗannan asibitocin namu da muke da su, wallahi akwai mutanen da suna kwance a asibiti maganin 2000 ya gagare su. Su ba su da shi, masu musu jinya ba su da shi. Allah. Ko jiya ɗin nan da daddare na je wani guri ina dawo, Allah ya jiyar da ni wani abu, bari wani abu. A wannan titin na ɗan Agundin nan da zai kai ka titin Hizba. Ina wucewa a mota sai na ji wani yana waya. "Na gajiya, lafiya, wani haka za ka ce, wallahi tallahi ba da kuɗi. Wallahi ka gani yanzu ga ni nan a titin nan Gaida zan tafi da ƙafa. Wallahi ba da naira 30, 50 da zan hau adaidaita sahu." Kuma wallahi a ƙafan ya tona yake tafiya. Kamar na yiwu kwana in ce in bashi kuɗin mota, kuma ni na riga na yi nisa, ba zan iya yin kwana ba. Ina ganin su Tamiru yana waya. Kawai Allah ya jiyar da ni wani ya ce wallahi da ƙafa zan tafi yanzu Gaida gidana, wallahi ba da kuɗi. Da ƙafa, ka duba tun daga nan ɗan Agundi wajen abin nan zai je Gaida, ya share wannan titin gabaki ɗaya, ya danna, ya tsallaka gadan nan, ya ta tafiya. Kuma ba lalle ba ne in ya je gidan ma akwai abin da zai ci. Yanzu haka daga buge-bugen aka dawo ba a samu ba. Kasuwa ma fa kana da kasuwar fa, kana da shago zaka je ka zauna, wallahi tun da safe. Wani ɗan uwa yake gaya min, na rantse da Allah, ya ce malam wallahi tun da safe zaka je ka zauna, ka yi tagumi a shagon naka, wallahi abun naira 20 ba za a siya ba. In ka ci sa'a irin ƙarfe 4:30, 5, sai Allah ya koro wani baƙo ya zo ya sayi kayan 250, 1000, 2000, 3000. Kana murna an yi ciniki. Wannan 2000, 3000 ita zaka ɗauka, kuɗin kaya ne, ita zaka je ka ba da cefanen gobe. Babu ciniki. To ballantana wanda bai da sana'a. Abubuwa sun lalace, ana cikin matsi, ana cikin kunci. Amma mutane har yanzu ba su fahimta ba, ba su gane ba. Me sababi kuma yaya way out, ya za a yi fita? To kullum ni abin da nake faɗa shine, tunda Allah ya jarabe mu mun rayuwa irin wannan rayuwa a irin wannan ƙasa, Najeriya a duk Afirka, Afirka gabaki ɗaya Najeriya kamar Ingila take a Afirka. Idan an ce ɗan Najeriya ne a ƙasashen Afirka, ana ganin ka, ana ganin kana cikin wadata, ku ne maɗaukaka, kuna da naira, kuna da fetur, kuna da kaza. Babbar ƙasa ce Najeriya Afirka. Amma kuma wallahi muna daga cikin waɗanda muka fi kowa cin bala'in wahalar rayuwa a Afirka ɗin. Na rantse da Allah, wanda yake cikin Nijar wallahi ya fi samun 'yancin rayuwa mai daɗi a Najeriya wallahi. Saboda alƙalli yana da garantin wuta. Za su tada injin markaɗe, za su sayi wutarsu, za su kunna firij ɗinsu, za su sayi abu mai sanyi, za su yi kaza. Amma mu yanzu ka shiga gari ka gani total blackout. Akwai kwanakin da aka sai da aka jera kusan sati duk garin nan ba wuta. Kuma ba wanda ya isa ya magana. Ba inda ba a ɗauke wuta, na gaya muku. Har Bila na shiga Bila, Bila, ina cikin Bila, wallahi an ɗauke wuta. Na duba wani a gefe na, wani security ne, ya kalle ni, na kalle shi, nace maka wallahi. Abun ba a cewa komai. So ina fatan 'yan uwana, Mu daɗa matsar Allah, mu riƙe Allah. Kada waɗannan wahalhalun su haɗu mana. Muna cikin kunci, ba mu da asibiti mai kyau, ba mu da wane ne, ba mu da wane ne, ba mu da menene, ba mu da menene. Ko mutum ya zo ya mutu ya tafi babu babu nan kuma ya je kabari ma cikin duhu. Ai bai bayi. Wanda alƙalli dai kana bin Allah, ko mutuwa ta zo ma dai shikenan, haka Allah ya kaddara ya ga dama ya jarabe ka ya jeho ka Najeriya. Nan Kamaru, Kamaru nan da nake gaya ma, na je wa'azi Kamaru, muka yi ta zagayawa cikin Kamaru. Wallahi suna da jirgin ƙasa malam da yake zagaye ƙasar, lafiyayyen jirgi. Haka za a gansu kamar daga kabari suka fito, amma wallahi sun fi ka jin daɗi. Na farko Kamaru akwai nama, akwai dabbobi, akwai kiwo. Amma wallahi da muka shiga wasu wuraren, kwalta da za a bi, ka san wallahi malam duk birji ne. Da yawa daga cikin ƙasan wallahi birji ne, ba ko ina ne kwalta ba. Sai kai tafiya daga nan zuwa Abuja, wallahi duk a burji. A Kamaru akwai inda gwamnati ta kafa doka, in an yi ruwa yau, to daman sojoji da 'yan sanda za su zo su rufe hanya, ba za a bi ta ba sai bayan awa 3, awa 4 sai ta sha, don kar a lalata musu hanya a Kamaru. Amma ka je ka ga yadda suke rayuwa, suna kan ka'ida, suna kan doka, suna kan kaza, suna kan kaza. Alal aƙalli suna da asibitoci, alal aƙalli suna da makarantu, alal aƙalli suna da security, alal aƙalli suna da kaza. Je ka nan Chadi, je ka nan Niger, je ka nan ina ne, duk ƙasashen nan na kewayen mu a ƙasar Afirka nan, za ga suna da tsarin da mu ba mu da shi. Amma mu yanzu Najeriya, masha Allah, akwai kwalta, akwai titi, amma kuma akwai 'yan fashi da makami da kidnappers. Ba haka ba ne? Yanzu ba dare ba ne ba? Ba na jin akwai wani wanda yake jin ya ɗan mallaki wani abu zai buga mota yanzu ya hau mota ya bi Zaria Road ya ce wai Abuja zai tafi. Wallahi bai isa ba. Ko ni da nake muku wa'azin nan, duk addu'a da zan yi, wallahi ba zan hau mota in ce zan tafi Abuja. Saboda na san wani abu zai iya faruwa daga nan zuwa Zaria ba. Ƴan uwa ma su ce da Allah ka haƙura ka bari sai gobe. Amma a wannan ƙasashen da nake gaya muku ko, koyaushe kana da dama kai tafiya. Za ka iya hawa mota ka buga ka zuba mai kai tafiyar, kana da aminci. Wallahi nake gaya muku. Mu ko in kai wasa, waɗanda za su baka amincin su tsare ka, su za su tsare ka su maka shegen duka, su ƙwace motar taka su karɓi kuɗinka. Kana ji kana kallo. Sau nawa? Abubuwa sun lalace. Amma ba a so a faɗi waɗannan abubuwan, bari in tsaya kar na tsawaita. Sai a ta ce ai ana suka, ana suka. Kuma gaskiya ne, wanda mu gaya wa kanmu gaskiya. Allah ya ba mu arziki a Najeriya, ina gaya muku wallahi, wallahi, hatta a cikin ƙasashen Turawa nan da Larabawa da kuke gani, Allah da yawansu ba su kai mu arziki ba. Allah nake gaya muku, mai da yake kwance a ƙasar nan, kayan tattalin arziki, gwal da muke da shi da waye da sauransu. Ba nan aka zo ana nuna muku a nan jihar Zamfara ba ne? Da gudu ma an kai wasa, wataƙila ka ɓata rai za ka iya zuwa, gwal ake tona. Shekara nawa ana tonan gwal da kake gani? Ana tona, ana fidda shi waje. Coal ɗin nan da wane ne da sauransu ana da shi. Yanzu tsakanin Zamfara Katsina ɗin nan an yi lissafi an ce gishiri ne a kwance a gurin nan a zube. Farkewa kawai za a dinga ɗiba. Duwatsu akwai arziki a cikinsu. Fetur ɗin nan fa muna da shi, ko a nan arewa ɗin akwai wurare gashi nan an yi, an samu fetur ɗin, amma ya za a ɗebe shi? Saboda ba mu da tsari kuma ba mu da shugabanci, baƙin ciki ya mana yawa, sharri da mugunta da ƙeta, rayuwar kashin dankali, manya a sama, ƙanana suna cin uban nauyi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، وأهل حوزة الدين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ba da uzuri insha Allah, babu tambayoyi saboda muna da ɗan uzuri insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.